To me ke ɓata shafa akan hufi?
Abin da ke ɓata shafa akan huffi, akwai abin nan, mai sunansa, akwai fitsari, akwai bahaya, akwai bacci mai nauyi, akwai kuma abin nan, rihi. Ma'ana dai duk abin da ke ɓata alwala, to yana ɓata shafa akan abin nan, yana warware shafa akan huffi, sai ka sake.
shafa akan
Wannan hadisin Safwan bin Assal ya ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kunna safaran alla nanzi khifafana thalathata ayyamin wa layalihinna la illa min janaba, illa min aljanaba, walakin min gha'idin aw bawlin aw nawmin. Manzo sama ya umurce mu za mu shafi khuffin mu, muna tafiya mu shafa kwana 3, kar mu cire su har sai janaba ne ta kama mu. In janaba ne, wajibi ne zaka wankan janaba ka cire, kamar yadda muka faɗa da sai ce sai dai in ba haya kai za ka yi shafa akan hufi, saboda ba haya yana warware alwala. To ko da ka shafa akan hufin, ya warware maka wannan shafan. Ko kuma bawali yana warware alwala, ko bacci mai nauyi yana warware alwala, to ya warware maka shafa akan hufi. Haka nan rihi, sai ka ɗauko duk abin da yake warware alwala. Fitan iska yana warware alwala, to ya warware maka shafan ka akan hufi, sai ka sake alwala ka sake shafa akai. Abin nan, gushewan hankali, suma, waye baka sani ba, to duk wayannan abubuwan suna warware alwala, to sun warware shafa akan hufi. To su ne in sun faru bayan ka yi alwala, to su ne in sun faru za ka yi shafa akan hufi. Amma janaba shi za ka cire ne ka wanke.
Na fahimta.
Na'am.